Alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, a hukumance ta fitar da sanarwar cewa duk wasu ƙasashen da suka sa mata takunkumi, duk wasu ƙasashe da suka sa mata takunkumi kuma suke tunanin cewa za su zo su bi ta hanyar bakin ruwan Hormuz, to su sa a ransu ita ma fa za ta sa musu takunkumi da kuma jiragen su. Kun san fa ita Jamhuriyar Musulunci, bayan ƙasar America, akwai ƙasashen Europe da kuma ƙasashen Larabawa da yawa wanda suka sa mata takunkumi. Ku ji wani ikon Allah fa. Kawai aka samu ƙasashe, idan ƙasar America ta sa biyar, sai a samu Faransa ta sa, Ingila ta sa, Germany ta sa. Shi yasa suka taru tsawon shekara 40 suka danna wannan ƙasar, ba dama ta yunkura. Alhalin fa ita tana da gurin da idan ta sa musu takunkumi fa sai sun fita jin jiki, amma saboda miskiniyar ƙasa ce, baiwar Allah, tana ji tana gani duniya ta rubutu a kanta. To yanzu dalilin wannan faɗan da aka yi, ita ma ta farga. Babu maganar cewa wai yanzu za a taɓa ta, ita kuma ta tsaya. Idan aka kai mata hari, ta ɗauki alwashin cewa za ta kai hari ne a nan take a lokacin ta ga dama. Sannan kuma idan ƙasa aka sa mata takunkumi, to su tabbatar da cewa fa jiragen su da kayayyakin su da suke bi su wuce ta bakin ruwan Hormuz, to su ma za su sa musu takunkumi. Wani irin takunkumi za su sa? Idan jirgin wata ƙasar da bai sa wa Iran takunkumi ba za a sa masa fito, wato za a sa masa haraji, to ƙasar da ta sa wa Iran takunkumi za a linka mata wannan kuɗin, ita ma sai ta biya, ita ma sai ta biya sannan ta wuce, ita ma sai ta biya sannan ta wuce. Sannan kuma ta ɗauki alwashin cewa duk jiragen da ƙasar America ta taɓa mata ko kuma wasu ƙasashe suka taɓa mata, za ta kai manya-manyan hare-hare. Saboda a labarin da yake zuwa mana a yanzu fa, bayan jibge jiragen ƙasar America da ta yi akan ruwanta, to yanzu tana nan tana janye jiragenta, sauran ƙasashe ma suna nan suna janye jiragen su, sannan da yunkurin cewa za su kai musu hare-hare kenan. To sannan Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa idan ma kun janye jiragen ku kuma kuka kawo mana hari ko kuma kuka kai wa jiragen mu hari fa, to ku tabbatar da cewa za mu nemi kadarorinku a duk inda suke a faɗin duniya. Za mu nemi kadarorinku musamman a nan yankin Gabas Tsakiya, za mu kai musu mugayen hare-hare sai mun lalata su. Saboda haka Jamhuriyar Musulunci jiya ba ta yau bace, ta yau duka ɗauka ce. Kuna dukanta za ta dake ku. Kuma sannan kuna sa mana takunkumi, za mu sa muku takunkumi. Za mu yi mu'amala daidai yadda kuke mu'amala da mu, daidai ya ce kuke mu'amala da mu, da irin wannan mu'amalar za mu da ku, tunda Allah ya sa mu ne ma ya kamata mu sa muku takunkumi, ba ku ne ma ya cancanta ku sa mana takunkumi ba. Shi yasa ake cewa ko idan kaga mutum shiru shiru, idan kaga mutum shiru shiru, kana mai yana kaucewa, kana mai yana kaucewa, to ka tabbatar da cewa fa wannan mutumin ya fi ƙarfin ka. Idan ka bari ya juyo kanka, na rantse da Allah sai ka rasa inda zaka sa rayuwarka. To yanzu halin da American da ƙasar mamaya da munafukan ƙasashen Larabawa suke da munafukan ƙasashen da suke biye wa ƙasar American, su ma yanzu suna cikin halin ha'ula'i. Ashe Jamhuriyar Musulunci ita take da wukar, ita take da naman, su ba su da komai. Amma saboda zunzurutun biyayya da tsana da aka ɗaura wannan miskiniyar ƙasar, yau gashi nan ta farko ta ce idan duk ma in ma akwai ƙasashen da ka samu, saboda yanzu idan za a biye ƙasashe, akwai wasu ma sun samu takunkumi 10, wasu 20, wasu 30, banda American, banda ƙasar mamaya. Kawai dan ƙasar American ta sa, dan kuma ƙasar mamaya ta sa, shikenan aka ɗauki tsana aka sa mata. To yanzu ita kuma za ta fara. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, komai yana tafiya normal. Wato jama'a, har yanzu dai dakarunmu, dakarun Mai Nasara na Lebanon, suna nan suna ta gajiyar da dakarun ƙasar mamaya, gajiyarwar ma ta fitar hankali. Wato wannan hatsabibin jirgin nan yana nan sai da gargazar sojojinsu yake da kuma da gargazar makamansu da yake. Yanzu abin ta kai ta kawo ma wannan jirgin mara matuki fa ba ma fa wai inda ƙasar mamaya ta shata ta ce nan ne bulun layi ba, wato area su Bintu Jabal, su Kuresh, ba ma area nan ba. Yanzu dakarunmu, dakarun Mai Nasara, suna amfani da wannan hatsabibin jirgin da ba a iya targeting ɗin shi kuma ba a iya harban shi, komai baya samun shi in dai ɓangaren wai system ne ko wani abu. Suna nan suna ta kutsawa a manya-manyan da garuruwan ƙasar mamaya suke amfani da shi, har ta kai ta kawo sun fara shiga biranen su. Amma kun san tunanin ƙasar mamaya ko kuma tunanin sojojin ƙasar mamaya da kuma ita kanta a ƙasashen da suke ɗaure musu gindi irin ƙasar America, kun san tunanin su? Tunani ne suka ɗauka suka ba suka ɗauka a kudanci a Lebanon, kamar irin tunanin da suka yi a Gaza. Kun san da cewa ita ƙasar Gaza, Palestine, ƙasa ce wanda daman a zagaye take da makiya. Idan na ce a zagaye take da makiya, kuma sannan sama da wajen shekara 70 tun da aka ƙirƙiri ƙasar mamaya take hannun ƙasar mamaya, sun santa. Kuma sannan koda da ruwan shan su ne, ƙasar mamaya ce take bashi ruwan sha bayan shiga da fita. Duk wani abin da kuke tunani ta ko ta inanta makotanta makiyanta ne, kuma sannan suna yi wa ƙasar Yahudawa aiki ne. To fa ita ƙasar Lebanon ba haka take ba. Ita ƙasar Lebanon daman fil azal abin da ƙasar mamaya ta so ta yi a Gaza har aka kai wannan marhalan, to haka ta so ta yi a Lebanon, inda dakarun Mai Nasara suka ce ba su yadda ba, ake gwabza faɗa tun daga wannan lokacin har yanzu, wanda taku ɗaya ba su isa su yi shi daga bakin bodar.
A ƙasar mamaya zuwa bakin bodar Lebanon ba. To su ɗaukan da suka yi a yanzu, tunda aka koma aka yi yaƙin kwana 40 ɗin nan, sai suka shata iya inda dakarun Mai Nasara suke da wannan garuruwan da suka ci gaba da kai manya-manyan hare-hare, suka ce ba za a koma nan ba, za su je su yi bincike a wannan gurin. Su nufin su, idan suka tsayar da yaƙin yanzu kuma suka sa ido, duk da irin kashe sun da ake yi, da irin lalata sojojinsu da ake yi, da irin lalata makamansu da ake yi, su gani suke yi za su yi nasara kamar yadda suka yi a Gaza. Kun san a Gaza yanzu da za a je a ɗauko irin asarar da suka yi musu da irin dubunnan sojojin da suka kashe musu, ba dan ƙasar American ba da kuma sun ƙasashen Turawa da suke goya wa ƙasar mamaya baya ba, da yanzu ƙasar mamaya babu. Iya dakarunmu na Gaza sun isa sun gama da su. Amma da yake duniya ce a bayanta, kuma duniya tana goya mata baya, inda suka ce za su ci gaba da yi. Saboda me? Saboda su dakarunmu, dakarun Gaza kenan, ba su da ɗaurin gindi. Ƙasa ɗaya ce take ɗaure musu gindi, ita ce Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. Daman ƙasa ta biyu ita ce Siriya. Tunda kuma suka sawa shugaban ƙasar Siriya ido, ya tashi ya yi gudun hijira ya barta, sai ya zama sai Jamhuriyar Musulunci. Jamhuriyar Musulunci kuma ba a bakin boda da ƙasar Gaza take ba. Shi yasa duk wani taimako da wani sa ido, su kuma ƙasashen nan irin su Masar, su Jordan da dai sauransu, ga baki ɗayansu suna yi wa Yahudawa aiki ne, kuma suna yi wa ƙasar American aiki ne. Har ma wasu daga cikin shugabannin jamhuriya a Palestine din, muna kawo muku irin su Abdullahi Abbas, duk suna yi wa Turawa aiki ne, suna Yahudawa aiki ne, kun sani. To yanzu wannan tunanin da suka yi, sai suka zo suka ɗaura shi a Lebanon. Suna ganin cewa irin nasarar da suka samu da irin dogon zango da suka yi da irin ɗaura Gaza da suka yi, sai suke tunanin cewa haka za su yi wa dakarunmu, dakarun Mai Nasara, su samu nasara, ko da za a yi bi tsawon lokaci, ko da za a ci gaba da kashe su, ko da za su yi ai, tunda dai suna da American, suna da ƙasashen da za su dinga tura mu, suna da kuɗaɗe, suna da inda za su je su dinga ɗauko hayan sojoji, idan aka ci gaba za su samu nasara kamar yadda suka samu a Gaza. Nan fa dakarunmu, dakarun Mai Nasara, suka ce musu, ai ba ku san wannan ba. To yanzu gashi nan ana tara gargazar su, ana tara gargazar su inda suke so, inda suka shata, suka sa, suka ce blue line ɗin nan, inda ba za a yi, ko da za a tsagaita wuta, ba za a tsagaita wuta da wannan gurin ba, za su yi bincike. To wannan gurin kaɗai yanzu ya gagare su shiga. Bayan ya gagare su shiga, sannan ana bin su har cikin gidansu, ana musu dugu-dugu, ana musu kata-kata, ana musu, su da kansu ma yanzu sun ma rasa me za su yi. Na farko, yanzu an daina amfani da missile ɗin. Idan bindigu ne, an daina amfani da su. Idan bama bamai ne, an daina amfani da su. Wannan jirgin dai da yan comedy suke amfani da shi, yan shirin fim suke amfani da shi, shine wanda suka canja mai seti, kuma sannan suke ci gaba da gargazar su. Kuma ga su ana mugun raunata su, gashi abin ta kai ta kawo har cikin gidansu. Yanzu maimakon da a harba missile 100, 150, 170, ƙasar mamaya ta harbe kusan rabi daga ciki ko kuma kusan kwata daga ciki, bai wuce ɗaya ne zai sauka ba. Yanzu an daina wannan. Yanzu wannan jirgin ne idan sun harba 20 20 ɗin nan zai je ya faɗa. Na farko, Iron Dome ba ganin shi yake ba. Na biyu, duk wani abun da kariya ba gani yake ba. Yanzu gashi nan yana bi, yana bi, yana lalata Iron Dome ɗinsu da abin kariyar su, yana shiga bare bare ɗinsu, yana lalata sojojin. Sun rasa yanda za su yi, kuma sun rasa ina za su kama. Sannan kuma munafukan ƙasashen ba za su iya komai akai ba. Sannan inda suke so su yi bincike su gano ramin ƙasa na dakarun Mai Nasara, su gano inda suke haɗa makamansu, su gano makamansu, abin ya gagara, abin ya gagara. Idan kuma suka ce za su ci gaba da wannan fa, to fa za a kai su ƙasa ne fa, za a kai su ƙasa ne. Ina so ku gane cewa Lebanon ba Palestine ba ce, dakarun Mai Nasara ba dakarun Gaza ba ne. Wannan wani sabon salo ake wanda idan ba a yi wasa ba za a tafi da ƙasar mamaya ne ga baki ɗaya. Saboda haka Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a bata kansu. Wannan shine takaitaccen ƙarin bayani da zan muku.